Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kyawawan ‘yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so ‘yan uwa, insha Allahu a wannan zai kasance episode na huɗu game da wannan series ɗin da muke gabatarwa na Try Hack Me, inda a wato ainihin a class ɗinmu na baya, ko in ce a bidiyon mu na baya, mun tsaya ne a wato ainihin room mai suna Linux wato ainihin Fundamentals Part 1. So inda nan muna alƙawari cewa a class na gaba ko a bidiyo na gaba za mu ɗora daga nan mu shiga Linux Fundamental Part 2. So kai tsaye zan buɗe wato ainihin browser ɗina, za mu danna akan Linux. Idan baka san yadda na zo nan wajen ba, za ka iya kallon bidiyo na farko da kuma wato ainihin bidiyo na biyu. Na'am, so za mu danna akan Linux Fundamentals Part 2, wanda kai tsaye wannan zai buɗe mana wannan group ko kuma wannan room ɗin, kana mu ga aikace-aikace ko kuma abubuwan da za mu amsa a ciki. Na'am, so kafin ya gama, abin da zai faru shi ne a cikin wannan path ɗin da nake ciki zan ƙirƙiri directory mai suna wato ainihin Linux Fundamentals. Wannan a madadin part 1 za ta koma part 2. Okay, so za mu shiga cikin wannan directory ɗin mai suna Linux Fundamental Part 2, kana mu ls, ba mu da wani abu a ciki. Sannan za mu ƙirƙiri wato ainihin note ɗinmu, za mu ce sub readme wato ainihin .md. Okay, readme.md. Now, so wannan kai tsaye zai buɗe mana wannan note ɗin wanda muka wato ainihin yi, ko in ce muka yi a baya, wanda kai tsaye za mu fara shigar da shi. So afwan, zan ɗan yi wato ainihin grabbing ɗin note ɗin da yake cikin previous room wanda muka warware. Okay, now so zan shiga Linux Fundamental Part 1, na ls, ina da readme, so zan yi wato ainihin catting ɗin readme ɗin nan domin in ga content ɗin da yake ciki. So abin da kawai zan ɗauka shi ne waƴannan abubuwan. Okay, so zan yi control C domin in kwafe su, kana sai in koma cikin note ɗina, zan yi control V inda zai mun pasting ɗinsu. So date ɗin yau 13 ne ga watan wato ainihin February, wanda wannan kuma group ɗin ya kasance, ko in ce room ɗin ya kasance Linux Fundamentals Part 2 ne. Na'am, so za mu koma cikin wato ainihin wannan challenge ko kuma wannan group na Linux Fundamentals Part 2, inda za mu fara gabatar da abubuwan da suka ce mu yi. So task na farko shine introduction. Suka ce, "Welcome to the second part of reworked Linux Fundamental series. We'll be applying on our knowledge from the first installment in this series. So highly recommend you wato ainihin completing that room before proceeding further." Bi ma'ana suna tabbatar maka da cewa a wannan room ɗin na part 2, kana buƙatan ka warware part 1, shine link ɗin shi ne a nan, kafin ka zo part 2. Okay, so kai tsaye kamar yadda muke a wato ainihin episode na baya, za mu je zuwa ga tambayan ne kai tsaye. So wannan babu tambaya, kawai za mu yi clicking akan wato ainihin complete answer ne. So za mu je task na biyu, wanda sunan task ɗin shine accessing your Linux machine using SSH. So yadda za ka yi amfani da SSH wajen accessing ɗin Linux machine ɗin da za su ba mu. So suka ce the in-browser functionality was used in Linux Fundamental Part 1 to get you directly connected to your first ever Linux machine without any hassle. So in fact, the in-browser functionality uses the exam protocol that we're going to be using today. So in ka ga dama za ka iya karantawa. So what is SSH? So ga wanda ba su san meye SSH ba, SSH mun sha mu gabatar da shi tun a series ɗin Over the Wire, inda muka ce yana nufin secured shell. Bi ma'ana ana amfani da SSH ne wajen connecting zuwa ga wani wato ainihin remote machine. Ta iya yiwuwa machine ɗin nan a cikin internet ne ko kuma wato ainihin wani different computer ne kake so kai accessing ɗinta ta cikin shell ɗinta. So za ka iya amfani da SSH wajen connecting kai tsaye zuwa ga wannan machine ɗin. Inda suka ce secure shell or SSH simply is a protocol between devices in an encrypted form. Using cryptography, any input we send in a human readable format is encrypted for traveling over a network, where it is then unencrypted once it reaches the remote machine, such as the diagram below. Bi ma'ana wannan shine, let's say, local computer ɗinka inda ka rubuta hello world, sannan ka tura shi zuwa internet kai tsaye ta wato ainihin wannan connectivity ɗin. Ga wani flag kuna gani, Kana sai ya je zuwa ga Linux server ɗin nan kai tsaye kana so ka yi wato ainihin mu'amala ne da wannan machine ɗin da take kan internet. So maybe VPS ne, bi ma'ana virtual private server ne ka ƙirƙira a nan, za ka iya connecting da ita kai tsaye ta hanyar amfani da SSH. So suka ce you can learn about the various types of encryption on TryHackMe room, but for now we only need to understand that SSH allows us to remotely execute commands on another device remotely. So SSH yana ba mu dama mu yi executing commands, bi ma'ana mu yi running wa'insu commands remotely wadda take a cikin wata kwamfuta ta daban. Okay? Sannan baya ga haka suka ce any data sent between the devices is encrypted when it is sent over a network such as the internet. So duk wani device da SSH yake baka dama ka iya communicating da shi kai tsaye, wannan saƙon da kake turawa is encrypted, bi ma'ana ana saka mishi wani tsaro na wato ainihin ɓoye wannan bayani ɗin kai tsaye ba tare da ya nuna shi wa sauran kwamfutocin da suke cikin internet ba. Now, deploying your Linux machine. So gashi sun ce mu yi wato ainihin starting ɗin shi, so bari mu sa start machine. Kana idan maybe ga wanda suke buƙata a ok afwan, akwai abin da ban yi ba wanda shi ne ba mu kunna Open VPN ɗinmu ba. So zan yi clear na ls cd dot dot na ls a nan cd dot dot. Ina da Open VPN file ɗina a nan kamar yadda kuke ganin shi, gashi nan cyberexploit.ovpn. Idan baka san amfanin shi ba, ka kalli bidiyon mu na farko da na biyu. So mu ce sudo openvpn domin mu fara wannan VPN file ɗin, sai mu danna enter. Zan shigar da sudo password ɗina wanda zai bani kai tsaye dama ya bani wato ainihin initiated ko initialization sequence completed. So ya riga da ya yi connecting kai tsaye zuwa ga website ɗin TryHackMe. Now, so zan yi splitting wannan terminal, afwan, ba haka nake so in yi splitting ɗin shi ba, so zan yi control afwan shift Z, sannan zan yi shift X wanda yake mun splitting ɗin terminal ɗin kai tsaye. Now, alright, so yanzu kai tsaye mun riga da mun yi connecting. Ko da a ce za mu yi refreshing site ɗin, za ku ga cewa yana ba mu wato ainihin IP address ɗin da ya yi connecting na VPN ɗin nan da muka yi amfani da shi kamar yadda na nuna muku a episode na baya. Ok, so kai tsaye IP address ɗin shi ne 10.9.47.29. Inda za mu zo nan mu ce IP a ko kuma ifconfig, zai baka wato ainihin wannan tun zero ɗin nan da yake ƙirƙirar maka, sannan ga IP address ɗin 10.9.47.29 wanda shi ne 10.9.47.29 kamar yadda kuke gani. Now, so bari mu ga me suka ce mu yi again bayan wannan deploying your TryHackMe. So sun ce mu danna akan start attack box ɗin nan. Alright, so abin da zai faru shi ne kai tsaye ni zan yi connecting ne locally, ban son in yi amfani da Kali Linux ɗin da TryHackMe suke bani because yana ɗan yin slow a cikin internet. Amma ga wa'inda ba su da wato ainihin Linux, kai tsaye za ku zo nan sama ne, kana sai ku danna akan start attack box, bi ma'ana Kali ɗinka ta fara running wadda TryHackMe suke bayarwa. So now bayan nan ka yi starting, za ka yi amfani da SSH. So maybe in wannan karon shi ne farkon ka da sanin wato ainihin SSH. So ana amfani da SSH ne ta hanyar amfani da host name sannan ka ce at IP address. Ok, misali zan iya cewa SSH into cyber exploit at wato ainihin IP address ɗin Linux computer ɗina. So bari mu ga abin da suka ce mu connecting. Wannan no answer is needed, za mu danna a kan shi. So amma sun ce mu yi amfani da SSH kamar yadda kuke gani a hoton nan, sannan mu yi pinging ɗin IP address ɗin nan, wannan target ɗinmu. So now bari na gwada yin haka. So zan ce SSH, za mu ce TryHackMe, bari na yi zoom in ku dinga gani, and let me SSH, mu ce TryHackMe at wato ainihin IP address ɗin na riga da na kwafe shi, zan yi pasting sai in danna enter. So wannan kai tsaye zai yi ƙoƙarin ya yi log in ɗina zuwa wannan machine ɗin wanda suka bamu. So ya ce, "Are you sure you want to continue connecting?" Za mu ce yes. Sai mu danna enter, sannan zai tambaye mu password idan da akwai. In ba password zai wuce da mu kai tsaye.
Now suka ce warning, permanently added this to list of known host. So ya ce mu shigar da password. Alright, so bari mu gani kamar suna bayar da password a next abu. Ok, ban karanta abun da kyau ba. Ok, so kamar yadda kuke gani suka ce for example mu yi amfani da wannan command ɗin, replacing the IP with the IP address of your Linux target machine. Once executed, we will then be asked to trust host. Mu ce yes, then provide a password. So for TryHackMe account, which is also TryHackMe. So sunan password ɗin TryHackMe. So let me grab that, zan yi control C, sai in koma cikin terminal ɗina, zan yi control V, ba zai nuna min password ɗin ba because an ɓoye shi, kana sai in danna enter. So yanzu domin mu gane cewa mun shiga cikin wannan machine ɗin, yanzu bana cikin local machine ɗina, za ku ga cewa a nan ina cyber exploit at Kali ne. So bari ya gama running, ko in ce bari ya gama connecting. Once connectivity ya yi taking place, zai nuna mana wancan machine ɗin TryHackMe at wato ainihin wannan IP address ɗin. Alright, so abun yana ɗaukan time ƙwarai da gaske. Now, so kamar yadda kuke gani, ga shi ya ce mana welcome to Ubuntu 20.04.2 LTS. So wannan machine ɗin Ubuntu ce take running, sannan ya canza ya koma TryHackMe at Linux 2 kamar yadda muke gani. So yanzu mun tashi daga wato ainihin local machine ɗinmu inda shine cyber exploit at Kali, mun koma TryHackMe at Linux 2. Now, alright, so tunda mun riga da mun yi connecting, abin da zai faru shine za mu je mu ci gaba da karanta abin da suka ce mu yi. Alright, task na gaba shine introduction to flags and switches. A majority of commands allows for argument to be provided. These arguments are identified by hyphen and a certain keyword known as flags or switches. In other words, ana kiran wayannan flags ɗin da options. Misali, ga wayanda suka san tool ɗin Nmap, bari na ɗan nuna muku misali a nan. So let me clear the screen. Za ku san Nmap yana amfani da flags daban-daban ko kuma in ce options daban-daban irin su tag SC for wato ainihin default script. So wannan tag ɗin ko hyphen ɗin nan, minus ɗin nan, shi muke kira da hyphen. So shi kuma SC ɗin option ne wanda yake maka wani abu wanda ya shafi Nmap. So abin da suke magana a kai kenan. So in ka ga dama za ka iya karantawa. So kai tsaye mun ga an yi amfani da ls, ls tag a, ok, za ka iya ls help ka ga other options da za ka iya amfani da ls da su. Bari mu gwada mu gani a cikin wannan host machine ɗin, ko in ce target ɗinmu. Za mu yi clear command to clear the screen, clear, clear, hello. So yana yin slow. Alright, so za mu yi ls, ya ce muna da important, muna da file, muna da my folder. So wannan ya yi kamar an rubuta important, my file, my folder, unknown ne kamar a layi ɗaya. Amma wannan file ne mai zaman kanshi, important ɗin nan, my file ma file ne mai zaman kanshi, sannan my folder folder ce mai zaman kanta, unknown one ita ma file ne mai zaman kanta. So za mu iya ls tag tag help domin mu ga help menu na ls command, inda akwai options daban-daban da za ka iya amfani da su wanda suka shafi tag T, tag U, tag V, duk dai kun gani. So tag L wanda zai maka long listing kenan. So kowanne yana da amfanin shi. Tag A wanda zai maka listing all. So let's try that. Za mu ce clear, za mu yi ls tag L ko kuma tag A, sannan mu danna enter. Kun ga ya mana listing har da hidden files, dot bash logout, dot bash rc file, dot profile, duk dai kun gansu masu dot dot ɗin nan wanda ba sa bayyana. In mun yi ordinary ls, kun ga iya abin da yake ba mu. So option ɗin tag A zai maka listing ɗinsu gaba ɗaya. Muka ce ls tag la, wannan na san shi ne because I'm familiar with the environment, mun san wannan command ɗin. Maybe ku ga wa'inda kuke bibiyan mu a cikin wa'insu wato ainihin cyber security CTFs, za ku ga cewa mun san ko mun iya amfani da ls tag la. Kun ga yadda ya lissafa mana su, sannan ga yanayin file system yadda aka yi arranging ɗinsu, wa'insu suna da read write permission, sannan kuma wa'insu suna da execute permission, za ka iya executing ɗinsu. Sannan ga wato ainihin user, sannan ga group, kana ga size, sannan ga kwanan wata da kuma wato ainihin shekara, sannan ga sunan files ɗin a nan ƙarshe. Now, so zan yi skipping kai tsaye zuwa ga task. Task na farko suka ce no answer needed, za mu danna complete. Suka ce what directional arrow key will you use to navigate down the manual page?
So bari na kwafi wannan question ɗin, za mu rubuta shi a note ɗinmu. So task na farko a ƙarƙashin wannan shi ne zan yi control V ɗin shi. Okay, kana sai in rubuta five, sannan task na biyu. Na'am, so kafin mu kai ga task na biyu, suka ce what directional arrow key will you use to navigate down the manual page? Down the to wannan answer zai kasance down ne. Me yasa na ce down? Because directional arrow key shine wa'innan arrows ɗin da kake iya gani a jikin keyboard ɗinka guda huɗu. Ɗaya yana kallon sama, ɗaya hagu, ɗaya dama, ɗaya kuma ƙasa. So abin da zai baka dama kai navigating down a cikin manual page shine kai amfani da down arrow key. Misali, bari mu koma cikin terminal in nuna muku abin da suke nufi a different wato ainihin path. So misali idan na yi, bari na yi control plus plus domin in zoom in. Misali in na yi help, za ku ga ya rubuta mun abubuwa daban-daban. So in na danna sama, kun ga yana navigating sama, haka down shi kuma zai mana. So but in the case of man, suka ce, za mu ce man ls. So yanzu misali ba ga bayanai game da wato ainihin ls command ba, domin kai ƙasa za ka yi ta danna down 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 ne wanda zai ta yin ƙasa da kai, ko kuma in kana amfani da mouse kai scrolling. So zan danna Q domin in fita, abin da suke nufi kenan a wancan tambayan. So down shine answer, za mu danna submit, ya ce correct answer. So a cikin note ɗinmu za mu rubuta down shine right answer. Sannan task na biyu shine suka ce what directional arrow, okay, what flag will you use to display the output in a human readable way? Human readable way. So ls ya kamata, bari na yi control V ɗin question ɗin nan. So wani command ne ko kuma wani option ne za ka yi amfani da shi na ls wanda zai bayyana maka output a cikin human readable way? So za ka iya man akan ls kamar yadda na nuna a baya. So man ls, maybe za mu iya control, so human readable way ya kamata mu yi grepping ne, because in muka ce za mu yi searching haka zai ba mu aiki ƙwarai da gaske. So bari na sake running command ɗin nan, zan yi amfani da grep. Grep yana baka dama kai searching ne a ciki. So za mu ce ya mana grepping duk wani abu wanda ya shafi human human. Muka danna enter, ba wani abu da ya dawo mana da shi. So what if muka ce human? Okay, so tag H shine human readable kamar yadda kuke gani. So option ɗin shine wato ainihin tag H. Okay, za mu ce minus minus H, kana sai mu yi submitting. So kun gani answer correct ne. So za mu ce tag H, tag H, tag H for that help menu. So question three, ko in ce task na uku shine za mu danna akan task na gaba wanda shine task na huɗu a nan. Suka ce ga commands nan daban-daban da za ka koya: file system interaction, akwai ls, akwai find, wanda duk mun yi wa'innan ko mun yi amfani da su a bidiyon mu na baya wanda ya shafi find da ls command da cd command. So ga waƴansu commands daban-daban wanda specifically na yi commands ɗin nan, ko in ce na yi bidiyo game da wannan commands ɗin na Linux wanda suka shafi touch command, mkdir, cp command, mv, rm da kuma file command. So dukansu ga sunayen commands ɗin, ga ainihin sunayen full name ɗinsu, wa'innan commands ɗin ne, ga ainihin full name ɗinsu, kana ga amfanin da suke ko in ce ma'anar da suke ɗauke da shi. Touch yana baka daman creating file, mkdir yana baka daman creating folder, cp yana baka copy file or folder, move mv kenan, remove rm kenan, sannan muna da file wanda zai yi maka determining wane irin file ne. So touch, note, duk dai ga su nan. So za mu je zuwa ga task ɗin. In ka ga dama yana da kyau ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka ƙware ka san amfanin su, amma sai ka karanta. So wannan shi ne. So ga task na gaba, task na gaba suka ce how would you create the file name new note? Zan yi control C domin in kwafi question ɗin, sannan zan yi control V. Okay, so suka ce ta yaya za ka iya ƙirƙiran file mai suna new note? So za ka iya amfani da touch command, sai ka rubuta new note. So touch yana baka daman ka rubuta sabon wato ainihin file. Okay, so command ɗin shine touch. Na san cewa touch yana bani dama in iya ƙirƙiran file. So domin ka ƙirƙiri file using touch, za ka yi amfani da touch Sai ka rubuta sunan file ɗin new note, wanda shi ne abin da suka ce mu yi. So zan yi control C ɗin tambayan, kana sai mu yi submitting, wanda ya ce correct answer. Sannan zan yi pasting ɗin shi a cikin note ɗinmu, control S to save, kana sai in je question na huɗu. So task na gaba suka ce, on the deployable machine, what is the type of file of unknown one in TryHackMe home directory? Suka ce a cikin wannan machine ɗin da muka accessing, wanda shi ne wancan machine ɗin ta sama, idan ba ku manta ba, mun riga mun fita a cikin local machine ɗinmu ne. So wani suka ce, what is the file type of unknown one? Wani irin file type ne unknown one a cikin wannan TryHackMe home directory ɗin nan? Misali, wani irin file type ne wannan unknown one? Wannan kenan. Mun san file ne. Ta yaya muka gane file? Mun ce file a cikin file system yana farawa da hyphen. Haka zalika duk abin da ba blue ba ne, in kai ls muna kiran shi da file ne. Ko da green ne ko wani kala na daban, file ne wannan. Okay, so now command ɗin da ake amfani da shi shine wato ainihin file command. So ta yaya na san haka? A can sama, idan ba ku manta ba, sun ce file yana baka dama kai determining wani file type ne. So na san da command ɗin nan ƙwarai da gaske, duba ga na buga abubuwa daban-daban. So command ɗin shine za mu yi amfani da, za mu zo cikin nan, sannan sai mu yi amfani da file command, mu ce file unknown one, sai mu danna enter. So wannan ya ce mana file type ɗin shine ASCII text. So za mu kwafe shi, sai mu yi pasting ɗin shi a can, ASCII wato ainihin text, control V, sai mu submit, wanda ya ce mana correct answer. Kana za mu yi pasting ɗin shi a nan cikin question ɗinmu, ko in ce cikin note ɗinmu. Now ASCII text. So task na gaba shine suke tambayan mu game da wato ainihin how would we move file my file to the directory my folder? So za ka yi amfani da mv command ne. So sun ce ta yaya za ka iya moving wani file mai suna my file zuwa directory ɗin my folder? So za mu yi amfani da mv command. Mv command yana baka dama ka yi moving kenan. So bari mu koma ciki. So file ɗin da za mu yi moving shine, ta yaya za mu iya moving wannan file ɗin ya koma cikin my folder? So za mu yi amfani da mv, za mu ce move. Okay, afwan, mv move file or folder. Okay, so mv command ne za mu yi amfani da shi. So command ɗin shine, bari mu yi shi practically tukunna. Command ɗin shine move, za mu ce my file zuwa my wato ainihin folder. Okay, sai mu danna enter. So muka yi ls, yanzu za ku ga cewa ba mu da wannan my file ɗin. Muka yi ls tag la, za ku ga babu wannan my file ɗin kamar yadda yake a sama. Mun riga da mun mayar da shi cikin my folder. So inda za mu ce cd into my folder, muka yi ls, za ku ga cewa muna da wannan file ɗin my file. So command ɗin shine mv wanda na yi a nan, zan yi control C, amma ban da wancan slash ɗin na ƙarshe saboda ba ka buƙatar shi. So za mu yi pasting ɗin shi a nan, sai mu goge slash ɗin, kana sai mu yi submitting, wanda is correct. Sannan za mu mai da shi, ko in ce mu amsa shi a cikin note ɗinmu, control S to save, za mu goge slash ɗin nan. So task na gaba, wanda shine task na biyar, and task ɗin ya ce, what are the content of this file? Wani file kenan? File ɗin my file kenan, right? So za mu yi control C, sannan zan yi pasting ɗin shi a cikin note ɗina, kana zan zo ƙarshen nan sai in yi amfani da pipe, zan yi control S. So meye content ɗin file ɗin nan? Za mu yi catting ɗin shi ne, za mu ce cat my file, sai mu danna enter. Flag ɗin shi ne THM, bi ma'ana TryHackMe file system. So za mu ce control C to copy, kana sai mu koma ciki, sai mu yi pasting ɗin shi a cikin nan, wanda shi ne answer mu, sai mu yi submitting, which is correct. Sai mu yi wato ainihin replacing ɗin shi a cikin note ɗinmu, control S to save, enter. Sai task na gaba, wanda shi ne task na shida, sai in danna control S to save, sai mu je mu yi grabbing task ɗin nan na shida. So task na shida suka ce, continue to apply your knowledge and practice the command from this task. Za mu danna complete. So task na gaba shine permission 101.
Yadda ake ba da user permission, yadda ake ba da file permission. Misali, bari na zo mu koma can. So zan yi clear command. Kada ku manta muna cikin wannan machine ɗin ne. Kai ga wanda kuka yi connecting a cikin attack box, duka za ka iya running wayannan abubuwan da nake a cikin wannan machine ɗin da kai running yadda na nuna a cikin episode na farko da na biyu. Kana ka wato ainihin dinga jarraba wayannan commands ɗin daban-daban a cikin terminal. Za ka buɗe terminal ne. So na nuna yadda ake buɗe terminal a episode na baya, za ka iya zuwa ka duba ka ga yadda ake wato ainihin buɗe terminal. So suka ce, as you would have already found out by now, certain users may not cannot access certain files or folders. We have previously explored some commands that can be used to wato ainihin determine what access we have and where it leads us. So in our previous tasks, we learned how to extend the use of commands through flag and switches. Take, for example, the ls command, which lists the content of the current directory. When using tag l list switch, we can see 10 columns. So bari mu ƙara jarraba wannan command ɗin. Alright, suka ce ls tag l, kun gani ya mana listing file ɗin nan ne. So inda za mu koma wato ainihin home directory ɗinmu, zan yi clear ne ls tag l, za ku ga cewa ya lissafa mana abubuwa ne guda uku kawai, bai nuna mana hidden files ɗin nan ba kamar inda muka yi tag a ko kuma tag la. Okay, kun ga ya mana listing ɗinsu gaba ɗaya. Alright, so ls tag lh kuma me zai baka? So bari mu jarraba command ɗin ls tag lh, sai mu danna enter. Ya mana listing, amma kuma a nan yana bamu specific amount of kilobyte kuma, ko kuma in ce size ɗin wato ainihin wannan file ɗin ko kuma folder ɗin a cikin result ɗinmu. Kana ga user permission ɗin nan, duk wanda kuka ga R, R yana nufin read, W yana nufin write, X kuma yana nufin execute. So idan ya kasance a kowane file muna da wato ainihin user, sannan muna da group, kana kuma muna da wato ainihin kowa da kowa ko kuma everyone. Okay, so akwai root user wanda shine overall, zai iya executing ko ya iya running ko kuma ya iya wato ainihin reading kowane irin file ko folder. Sannan muna da wato ainihin group, group ɗin da wannan root user ɗin yake ciki. Sannan muna da wato ainihin kowa da kowa, everyone kenan. Now ga shi nan sun yi bayani game da shi, so na ɗan mana na taƙaita mana shi ne. So akwai command ɗin su user 2 wanda zai baka dama kai switching user. Su yana nufin switch user. So nan duk misali ne suke bamu. Kai tsaye za mu je zuwa ga task na gaba. Okay, akwai su tag l, sai kai amfani da user. So duka wannan yana baka dama ka iya switching user. Suka ce, on the deployable machine, who is the owner of the important wato ainihin file? Zan kwafa question ɗin, kana sai in yi pasting ɗin shi a cikin note ɗinmu, sannan sai in yi wato ainihin bari na yi scrolling sama saboda mu dinga gani da kyau. Okay, so suka ce waye yake da wannan file ɗin? A'a, bari na karanta tambayan da kyau. Suka ce, who is the owner, okay, of the important, okay, important file? Wane ne owner ɗin wannan file ɗin? Owner ɗin shine wato ainihin wanda yake da permissions daban-daban. So wannan, sorry, wanda ba wanda yake da permission daban-daban ba, wanda shine user ɗin da yake da wannan file ɗin. So owner ɗin shine wannan user 2, sannan muna da user 2, wannan shine owner ɗin. Sorry, nan group ɗin ne, sannan ga owner ɗin, okay, shine user 2. So user 2, group user 2, za mu ɗauki ɗaya a ciki, amsar mu kenan. So za mu yi pasting ɗin shi a nan, control V, sannan za mu yi submit, wanda shi ma correct ne, I'm very certain about that. Sannan za mu yi pasting ɗin shi a cikin note, control S to save. Task na bakwai. Okay, suka ce what would the command be to switch the user user 2? So command ɗin shine kai amfani da su, su sai ka rubuta sunan user ɗin nan. Okay, so zan yi pasting question ɗin, kana sai in yi amfani da pipe. So command ɗin shine su user wato ainihin 2, shine command ɗin da za ka yi amfani da shi. So bari mu rubuta shi a nan, shine amsar mu, su user wato ainihin 2, sai mu danna submit, wanda shine correct answer. So in mun ga dama za mu iya amfani da shi, ko in ce za mu iya kai tsaye mu yi testing mu gani zai mana switching user. User ɗinmu a nan tryhackme ne, idan ba ku manta ba, ga shi a nan tryhackme. Okay, so shi yasa za ku ga wannan folder ɗin wanda yake da ita user ɗin shine tryhackme, group ɗin shine tryhackme.
Unknown ɗin nan wanda yake da shi shine tryhackme, sannan group ɗin shine tryhackme. Haka zalika in muka yi ls tag la wanda muka yi a sama, duk za ku ga wa'inda suke da su. So important shine user 2 yake da shi, sannan root yana da wa'incan directories ɗin wanda suke da dot dot. Okay, so let's try and do that. Za mu ce su su hello clear tukunna. Kamar ya maƙale ne. So sun ce dai no answer needed. Amma za mu gwada trying practically. Hello. Alright, so kamar ya yi hooking ne ina tunani. Now, so task na gaba suka ce output the content of important, what is the flag? Bi ma'ana kai catting ɗin wannan file ɗin mai suna important, wannan file ɗin kenan, sannan ka ga meye flag ɗin a ciki. So kamar wannan abun ya maƙale fa. So bari na ƙara connecting SSH into wato ainihin tryhackme at IP address ɗin. Bari na yi grabbing IP address ɗin a sama, one minute, ga shi a nan. Zan kwafe shi sai in yi pasting ɗin shi, sai in danna enter, and password ɗin shine tryhackme. Alright, duba ga wancan ya maƙale, amma ban sani ba ko matsalan daga network ɗina ne. So da dukkan alamu kamar akwai matsalar network and za mu ba shi time ɗan kaɗan, okay? Alright. So output the content, wannan ba za mu iya yin shi ba, dole sai muna cikin machine ɗin because za mu ga da catting wannan file ɗin na important ne, okay? Now, alright, so kamar ya maƙale ne. Let me check on the browser, bari mu gwada buɗe wani abu mu ga zai buɗe mana. Let's see offensive security, let's see GHDB. So in ya buɗe mana, it means daga tryhackme ne ba network ɗina ba. So zan ƙara reloading site ɗin mu gani zai tafi normal. So wannan ya riga da ya buɗe, so it means network ɗina yana functioning lafiya lau. Alright, so ya dawo kamar yadda kuke gani. Alright, so in muka yi ls tag la, muna da wani file important, so sun ce mu karanta file ɗin kamar yadda tambayan ta wato ainihin bayyana. So zan yi cat akan important, sai mu danna enter. Password ɗin shine thm su user 2, bi ma'ana tryhackme su user 2. Alright, har yanzu muna connecting successfully. So za mu yi wato ainihin pasting, sannan za mu danna submit. Kana sai mu yi pasting ɗin tambayan ba mu, okay, although ba mu kwafa tambayan ba. Task na takwas. Zan yi pasting question answer tukunna, kana sai mu yi grabbing question ɗin. Control C. Sai mu zo nan gaba sai mu control V, and wannan zai kasance a can ne. Shi ma wannan zai kasance a nan ne. Okay, zan yi control S to save. So za mu je zuwa ga task na tara. Alright, so task na tara shine common directories. So muna da directories daban-daban, akwai etc folder, akwai var. So za ka iya amfani da ls ko kuma na farko za ka yi amfani da cd dot dot da sauransu. Akwai ls, akwai root folder, sannan akwai ls again, sorry, tmp ko in ce temporary. So za mu danna complete, no answer needed. What is the current path that would we expect logs to be stored in? So current path da ake storing logs. Zan danna control V domin in yi pasting question ɗin nan. Kana zan danna akan pipe, control S to save. So bari na ƙara karanta tambayan da kyau. What is the directory path that would we expect logs to be stored in? So ana ajiye logs ne a cikin kaman slash logs ne ina tunani.
So /etc/log ne. So let's try and do something. Bari mu yi pwd command, print working directory. In muka ce cd dot dot muka ls, yanzu muna da user 1 da user 2. Muka cd dot dot muka ls, so muna da akwai folder mai suna logs, maybe tana cikin etc ne ina tunani, ko kuma tmp temporary. So cd into tmp muka ls, okay, baya nan. Alright, so wannan zai ɗan bamu damuwa kaɗan. Ok, mu shiga etc, sannan mu shiga var, sannan mu shiga /root /tmp. So a tmp ba wani abu a ciki. So bari mu shiga /var muka ls, muna da wani folder mai, okay, log. Okay, muka ce cd into log, cd log, muka ls, so ga log files daban-daban. So answer shine /etc slash, wato sorry, /var/log, ga shi nan /var/log. So answer mu zai kasance /var/ wato ainihin log. A nan ne za ka iya ganin log files. So kun gani, answer shi ne daidai. Control C, sai mu yi pasting ɗin shi a note ɗinmu, control V, sai task na 10. Inda suka ce what root directory is similar to how RAM on a computer works? Well, na manta ko meye, so amma we work for it. Control S to save. What root directory is similar to how RAM on a computer works? So bari mu gwada shiga wannan directory in za mu ce cd, okay, cd dot dot, ko kuma in ka ga dama ka ce cd kawai, sai ka zai kuma mai da kai home directory. In kai ls, yanzu muna da wancan files, za mu iya cewa cd /root, permission denied. Okay, to cd dot dot, cd dot dot, muka ls, muka ce cd /root, permission denied, cd root. Alright, so baya bamu dama mu iya accessing wannan file ɗin. So bari mu duba hint a wannan, mun daɗe ba mu duba hint ba. Suka ce the content of this root directory do not persist after reboot. So menene wannan? What root directory is similar to how RAM works on a computer? How RAM works on a computer. Ne ls a nan, wanne ne ke kamar RAM? Is it sys ko run ne? Bin? Okay, mnt ne, mount. So mount, in ban manta ba, yana magana ne akan hard disk ɗinka. Okay, so in muka ce cd mnt, muka danna enter, muka ls, so a nan ne ake ganin abubuwa wanda suka shafi storage ɗinka. Okay, so bari nayi control Z akan wannan because ba ma buƙata tunda yayi connecting. So zan ce cd slash, okay, cd /mnt, na ce enter, in na ls a nan ban san da meye zai nuna min ba because, okay, so ina da wani file mai suna Kenobi NFS. So na ce cd into Kenobi. Wannan local machine ɗina ne, ba wani abu a ciki. Alright. So that is that. Amfanin answer kenan /mount. Ba ma da tabbas, let's try that. Amma dai ina tunanin shi ne, okay, so ba shi ba ne. What root directory is similar to how RAM on a computer works? Bari mu tambayi Google tunda mun kasa gano wannan. Root directory, bari na ga tambayan da kyau. What root directory is similar to how RAM works on a computer? Root directory RAM. Let's try that. Root directory RAM Maybe you can guess it. So ƙila ku ga cewa a RAM init d ko init slash proc, nope. So abin da zai faru, let me just grab, tunda mun kasa warware wannan matsala, bari na yi grabbing tambayan gaba ɗaya, control C, sai mu yi pasting ɗinta kawai a cikin Google. Wannan is a bad practice kai a matsayinka na ɗan koyo, amma idan ka maƙale ba yanda za ka yi, dole sai ka yi. Okay, slash tmp, oh my God. Ha. So slash cd tmp temporary kenan, muka ls. Okay, so ba lallai mu ga abin da yake sakawa ba, amma dai mun gano answer mu. So answer shine slash tmp, slash tmp temporary kenan. Za mu danna enter wanda is correct. Za mu yi uploading note ɗinmu, za mu rubuta slash tmp. So tambaya ta 11, ko in ce task na 11, shine name the home directory of the root user. Control V, up arrow key, kana za mu yi amfani da pipe, control S to save. So name the home directory of the root user. So zan danna cd ls, cd dot dot, cd dot dot, ko kuma cd, a'a, cd into home. Ina ls yanzu ina da users ne ƙwaya uku. So root ɗin kamar shine try hack me, za mu ga cd into try hack me. What name the home directory of the root user? So root user ɗin, I think yana amfani da slash home ne, amma let's try that, cd dot dot, muka ls a nan, muka ce cd into root. Okay, baya bamu dama, amma dai it should be wato ainihin okay, bari mu gwada su tag l. Na so in ga wannan command ɗin, sannan mu ce root password. Let's try try hack me, enter. So su switch user kenan, ya ce failure. Okay, so what if muka ce su root fa? Password, let's say root. I'm trying to guess the password and I think ba daidai ba ne. Name the home directory. So answer dai, tunda sun ce home directory, za mu ce slash home, because yawancin users, ko root ne ko standard user, yana da slash home ne. Okay, so ba shi ba ne. So maybe slash root, enter. Okay, so slash root shine answer mu. Okay, afwan, shine ma gashi a nan muna gani. Ls. Alright, control V. Okay, slash wato ainihin root. Sai tambaya ta 11, ko in ce task na 11, shine suke cewa, okay, wannan no need. So conclusion and summary shi ma baka buƙata, amma za ka iya karantawa domin kai summarizing ɗin abin da ka yi a sama. Sannan mun riga da mun gama wannan room ɗin, za mu danna completed, wanda duka duka da wannan ne muka wato ainihin kawo ƙarshen wannan path na wannan wato ainihin episode na Try Hack Me. Na'am, so ‘yan uwa, insha Allahu duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, wanda a bidiyon mu na gaba za mu ci gaba da wato ainihin Linux Fundamental Part 3. Kun ga cewa a Try Hack Me yana koya mana abubuwa daban-daban, kana tun daga wato ainihin yadda ake sarrafa commands daban-daban a cikin Linux terminal, da kuma yadda ake iya ƙirƙiran waɗansu abubuwa kamar file ko folder a cikin terminal ɗin nan ba tare da ka yi shi graphical user interface ba. Na'am, so baya ga haka akwai abubuwan da da yawa muka kokkoya, wanda ni kaina na manta waƴansu, waƴansu kuma ban ma san yadda ake iya tambaya a irin wannan fagen ko wannan fannin ba, amma dai duba ga TryHackMe sun yi organizing abubuwan komai da komai yadda ya kamata, hakan ya bamu dama muka iya amfani da wancan commands ɗin, okay. Na'am, so insha Allahu duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon.
Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗinmu mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alamar ƙararrawa, sannan ka yi liking wannan bidiyon, ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna da tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.